A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da kiya? Tun yaushe fara amfani da kiya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na annan na shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da su da ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A so uku.
Kusanta ta?
Na taɓa.
So na?
Ban san ya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
Bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an kame. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an kamin ne har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu.
Wannan cin amana ce kuma wato zalunci ne, sannan kuma yan abin da bai kamata ba ne ba, wanda yake ya saba ma addini da al'ada.
Duka.
Ba don komi ba, duba da irin yanayin yadda suka kulla mu'amalar da tunanin aure, kuma inda tashin hankalin yake, wato bai fi a ce shi matsayin shi na malamin addini ba, wato wanda yake ana tunanin wato zai zamo silalan gina tarbiyya ba rushe ta ba. So a ce wannan al'amari ya faru ta gehen addini,